Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV. A yau insha Allahu za ku ji yacca Sheikh Munir Adam Koza ya tona wani asiri, inda ya warware, ya ƙara warware ƙarairayin da Sheikh Albani Zaria da Idris Dutsen Tanshi suke wa Shehu Ibrahim, wanda bai tsaya a nan ba sai da ya je ya rurrusa duk ƙarairayin da su ɗan anti suka dinga yi wa Shehu Ibrahim, inda ya warware komai, ya warware wannan karatu ta ilimi wanda kai sai dai mutum ya ji yacce ya yi wannan karatu. Allah ya ƙara ba mu, Allah ya ƙara nuna mana gaskiya. Shehu Ibrahim mutumin kirki ne, haziƙin mutum ne, mutumin kirki. Wasu suke zuwa suke mai ƙarya, suke jingina masa ƙarya saboda ya baƙin jini. Allah ya kiyaye mu da irin wannan abu. Amin. Za mu bar ku a haka, bara mu sada ku da Sheikh Munir Adam Koza a ji yacce ya warware su insha Allahu. Kada a manta a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like kuma a yi sharing ɗin wannan karatu don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro lafiya.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam wa
Sarki Zaki da sauran masu sauraron mu gabaki ɗaya. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka wadda muke magana akan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Hakika na ji daɗin gabatarwar da kai gabatarwa mai ma'ana ƙwarai.
Na gode.
A magana akan Shehu radiyallahu ta'ala anhu a wannan zamanin dole tana buƙata mu komawa al'atharu sahiha, wato athar ingatattu, saboda kamar yadda ka faɗa a cikin gabatarwa, lallai na taɓa faɗa ko in ce na sha faɗa, yanzu Shehu Ibrahim ya koma kashi uku ne. Akwai Shehu Ibrahim irin na mutanen su Shehu Abdul Fatahi, irin su mutanen su Sheikh Nasir. In na ce mutanen su Albani, su Dutsen Tanshi.
Okay, na'am, na'am, na'am.
Su Professor Ojobi.
Na'am.
Kaga dan yi ɗauraya akan abin da na ji kwanan nan suna ta tattaunawa, maganan Albani da yake cewa Shehu radiyallahu anhu duk garin da ya je sai yayi aure. Da ce to ai abin nan abu fa mai sauƙi ne. Ni in ni zan yi wannan raddin, magana ce mai sauƙi ai.
Na'am.
A gafata Malam Albani, tun da yanzu baka raye. To sai mu tambayi almajiran Albani da ke Zaria. Da Allah su bincika mana, su tambaya mana wace ce matar Shehu Ibrahim a Zaria.
To.
Idan ba su samu ba sai su taho Kaduna a tambayi almajiran Shehu Albani na Kaduna. Wace ce iyalin Shehu Ibrahim a Kaduna tunda ya zo Kaduna? Idan sun samu su ce wance ce, ga gidansu. Yanzu misali, ni yanzu zan ce maka Shehu radiyallahu anhu ya auri mace ɗaya a Najeriya. Sunanta Sayyida Balkisu, mutumniyar Uke ce, tana da ƴaƴa da Shehu Ibrahim. Akwai Sayyida Ummu Hani, tana nan a Kano, ba wanda bai san Sayyida Ummu Hani ba a duk Najeriya. Daga cikin ƴaƴanta akwai Sayyida Hafsa radiyallahu anha, matar shehi na Shehu Abdurrazzaq Kusa radiyallahu anhu. Yanzu haka tana Kusa Sayyida Hafsa ala qaidil hayati, tana zaune cikin kwanciyar hankali da nutsuwa cikin almajiranta. Akwai ƴar autarsa Sayyida Rahmatullahi Yas, wadda ba daɗewa ta auren Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko da yake auren yanzu ina zato babu shi. Kaga wannan da ke Shehu Ibrahim ya aure ta, mun santa. Mun san mahaifinta Sheikh Abdul Malik, wanda har Shehu radiyallahu anhu ya yi ta ambatan shi a diwani, wa habli wa hab Abdul Maliki muradahu bila sababin illa sudur qada'i, a da dai maganganun da ya akan shi. Sidi Abdul Malik ya taɓa riƙe ambasadan Najeriya a London, ya riƙe ambasadan Najeriya a Faransa. Wannan iyalin Shehu Ibrahim a Okene. Kuma yau in ka je Okene, duk wanda ka tambaya waye Sayyida Bilkisu, za a kai ka har gidanta akan wani tsauni, kan wani dutse. Dan ni na je gidan ya kai kaman so uku, ina zuwa ina yin kwana biyar biyar. Dan duk watan Rajab tana yin maulidin Shehu Ibrahim, akan fara maulidin daga ranar Talata a kammala shi ranar Asabar. Domin mukan je ranar Talata din ne a mu dawo ranar Lahadi da safe. Na je ya kai so uku. Na je 2001, na je 2000, na je 2003 again, na je 2005. A wannan kenan. To irin wannan sai a ce ina wata kuma a cikin iyalan Shehu a Kano wadda za a yi irin wannan ta'arifin, wata a Kaduna, wata a Zaria. Kaga idan ba su iya ba da shi ma na Dutsen Tanshi da ya tashi zai gaskata malamin shi ko abokin shi Malam Albani, da ba kururuwa zai yi ba, Sai ce a tun da Shehu Ibrahim bai zo Bauchi ba, amma dai nan makotan mu Jos ya zo satin shi guda gidan Salihu na Kande, ko kwana 6 a yadda wasu suke faɗa.
Na'am.
Sai ce a nan a Jos ga matar da ya aura. Wai sai ya buge da wani maganan cewa wai ga jikan shi nan an kama a Kano.
Na'am.
Kaga sarki zaki, irin wani duk yana shimfiɗa akan muƙaddimar da kai ne na cewa waɗansu mutane da san Shehu Ibrahim ba suna ta magana akan Shehu Ibrahim cikin jahilci, kuma wanda bai sani ba in ya ji sai ya ɗauki abin da suka faɗa sai ya tafi da shi.
Na'am. Na'am.
Yanzu abin da yake faɗa da ya ce an kama Sayyidi Aqib, an yi kidnapping ɗin shi. Sayyidi Aqib duka na ga wannan yau da safen nan a fejin ka tattauna wanda kuka yi da Sheikh Nasir. A nan ne na ga kun sanya maka dan ni wallahi yanzu ba tsaya nake ina sauraron mutanen nan ba kwata kwata, wallahi ba saurare nake ba.
Na'am.
To a nan ne na ga to yake maganan ga Shehu Aqib nan, Muhammadul Aqib ko?
Eh.
Gaskiya ne an kama Shehu Aqib, amma da ya ce wai dan Kano ne, jikan Shehu Ibrahim Kano, kaga jahilci. Ai Shehu Aqib dan Kaduna ne ai.
Oho, ɗan Kaduna ne ma.
Dan Kaduna ne ai sarki zaki, ba dan Kano ba ne ba. Kuma ka san me alaƙar shi da Shehu Ibrahim?
A'a.
Shi sunan shi Sayyidi Muhammadu Aqib. Mahaifiyar shi da ta haife shi sunanta Sayyida Nafi, Sayyida Nafisa, amma na ce mata Sayyida Nafi. Mijinta Shehu Lawal Bara'u dan Kaduna ne. Wannan Sayyida Nafi a Kaula aka haife ta, can ya je ya auro ta shi Shehu Lawal Bara'u.
Oh, can Kaula ya je ya auro ta ya kawo ta.
Can ya auro ta. Kuma tsaya ka ji, ba diyar Shehu Ibrahim bace Sayyida Nafi, diyar Sayyida Fatimatu Zahara. Sayyida Fatimatu Zahara ita ce diyar Shehu Ibrahim ta farko a rayuwar shi ta duniya.
Na'am, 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 na'am.
Sayyida Zahara'u.
Eh.
Idan ka ji ana cewa Imamu Tijjani Sisi, wanda shine babban liman masallacin Juma'a na Shehu Ibrahim yanzu,
Eh, eh.
to dan uwanta ne uwa ɗaya uba ɗaya.
Mm.
Imamu Hassan Cisse dan uwanta ne uwa ɗaya uba ɗaya. Shehu Mahi Sisi dan uwanta ne uwa ɗaya uba ɗaya. Dan haka bari ka ji yadda aka yi ta zo Najeriya.
Na'am. To.
Shehu Ibrahim yana da almajiri, almajirin sunan Shehu Aliyu Sisa, shine babban hadimin shi, shine sakataren shi, shine ma ƙarshe ke cewa Aliyun Khadimi khazinu sirri katibi bi tazini madhi kar ala kulli fa'iqi. Aliyu Sisa. Shehu Ibrahim da ya tashi, diyar shi ta farko da ya fara haihuwa sai da Fatimatu Zahra, an haife ta 1922, 1922. Dan haka tsakanin ta Shehu Ibrahim a shekaru ma shekara 22 ne kawai. Kuma ta yi wafati a 2020 ɗin nan. Ina zato 2020.
Mm.
Dan lokacin ina Morocco ta yi wafati, Allah ya jaddada mata rahama. Bayan ta kwashe shekara 98 a duniya.
Amin, amin.
98 ta yi a duniya, 100 ba biyu.
Mm.
To wannan sai da Fatimatu Zahra ita ta haifi sai da Nafi. Sai da Nafi ta auri Shehu Lawal Bara'u a Kaduna, aka haifi Shehu Aqib. Yanzu wannan ya isa a ce Shehu ya yi aure a Kaduna?
Ah, so.
To in dai har irin waɗannan mutanen za su fito su riƙa ba da tarihin Shehu Ibrahim.
Mm.
Ashe dole ne mu da muka san Shehu Ibrahim, alhamdulillah, muke ta ƙara bincike. Mu fito mu faɗi wa Shehu Ibrahim da gaske. Yanzu waɗanda suka saurari ɗan dutsen tanshi akan mimbari yana gaskata Albani, sai a ce ai riwayar Albani ta ƙara samun mutaba'a. Ina maka magana a wani usulubi na malaman hadisi.
Eh.
Idan wani rawi ya yi riwaya ta wata isnadi, sai aka samu wani shi ma sai ya sake yi riwaya irin wannan ta wani isnadi daban, to sai a ce wannan rawin ya samu mutaba'a.
Na'am.
To sukan ce ko da rawi da'ifi ne, idan ya samu mutaba'a daga wani rawi, to sukan haɗu su ƙarfafi juna. To amma malaman hadisi sai suka ce idan rawin farko maƙaryaci ne, sai wani maƙaryaci ɗan uwan shi ya goyi bayan shi akan hadisi, sai ce to sun ma ƙara wa hadisin rauni, ba su ƙarfafe shi ba, sun ƙara masa rauni.
Na'am.
Wannan ilimin hadisi, duk ɗaliban ilimin hadisi su haka.
Na'am.
So don haka mutaba'a ce aka samu daga kazzab ko almuttaham bil kazibi. Almuttaham bil kazibi ko alkazzab suna da bambanci a istilahin malaman hadisi, amma dai ni duka zan iya faɗa wa Albani da dutsen shi dukkaninsu ko su zama alkazzabu ko su zama almuttahamuna bil kazib.
Na'am.
To duka ruwayansu dan sun ƙarfafi juna ta ƙara rauni.
Mm.
So kaga idan irin waɗannan za su iya fitowa,
Mm.
za su iya fitowa su yi magana, dole mu fito mu yi magana. Wannan ɓangaren makiya kenan. Dan haka akwai Shehu Ibrahim irin nasu da suke sawwarawa, akwai Shehu Ibrahim irin na ɓangaren wasu masoya irin su ɗan anti,
Eh. Irin ɓangaren maso.
wanda su auren su Shehu Ibrahim ma ba eh.
Eh, kace ɓangaren masoya, wato soyayyar su yayi yawa da Shehu Ibrahim kenan.
Suna da awan soyayya, duk da shi suna son shi, ba za mu ƙaryata su ba, sun ce suna son shi Ibrahim, gaskiya ne suna son shi Ibrahim. Amma shi Ibrahim ya ce shi baya son su. Dan haka mu almuhim tun da Shehu ne alakan mu da su, ba su ne alakan mu da Shehu Ibrahim ba, to tun da Shehu ce baya son su, mu ma ba ma son su. Da Shehu Ibrahim ya ce yana son su, mu ma muna son su. Ba ruwanmu da suna son Shehu Ibrahim ko ba sa son shi. Tun da shi ya ce baya son su, shikenan mun haƙura, mu ma ba ma son su. To su a wurin su Shehu Ibrahim ya ma wuce mutum, shi Allah ne ma. To idan har irin su ɗan anti za su kawo hotunan Shehu Ibrahim su rataya, su faɗi maganganu akan Shehu Ibrahim, wani ya ɗauka abin da suke faɗa kan Shehu ɗin nan da gaske ne, to dole mu ma mu fito mu yi magana. Akwai waɗanda ƙannan su ɗan anti ne, ƙannan su ne. Ƙannan su ne, amma su ma ba su kai su ba a shigantaka. Ƙannan su ne. Yauwa, ka san su, su kuma ƙannan su ɗan anti?
Na aushe muna saurara.
Su ba su ce Shehu Ibrahim Allah ba ne. Ba su faɗa ba.
Na'am.
Amma dai duk ƙaryar da ka sani a duniya za su iya ƙirƙirowa su ce Shehu Ibrahim yayi kaza, kuma alhali bai yi ba. Da sunan karama.
Sosai, sosai. Na'am.
To su waɗannan ba sa'annin su ɗan anti ba ne, ƙannan su ne. Tunda su ba mushrikai ba ne, amma maƙaryata ne. Amma da sunan soyayya su ma. Amma su ɗan anti kam zindiƙai ne, ai waɗannan mushrikai ne. To dole tunda akwai Shehu Ibrahim a irin waɗannan masoyan, tsakanin masoya masu guluwi irin su ɗan anti da masoya maƙaryata. To zamani yayi dole da za mu zo mu tsaya mu faɗi wane ne Shehu Ibrahim ɗin nan na haƙiƙa. Kuma duk abin da za a faɗa na karama Shehu, Sarki Zaki.
Na'am, Sheikh.
Ni ina yawan faɗin wani abu, in dai sunan wannan abin karama, ni bana inkarin karama fa, Sarki Zaki, bana inkarin karama ko ɗaya. Amma ina inkarin alika ma wanda bai yi karama ba a ce yayi, kaga wannan abin sunan shi ƙarya. Ni wannan shi nake musantawa, shi nake inkari.
Na'am.
In an yi, a fito a ce an yi. Amma in ba a yi ba, dan Allah kar a ce an yi.
Na'am.
To ni abin da nake, dan haka duk masu danganta Shehu Ibrahim karamomin nan na ƙarya, in suna da dalili da zai shaida da ta tabbatar abin da suke faɗa gaskiya ne an yi, su zo su bayyana shaida. In ba haka ba, to mu ba mu yadda ba, suna abin da suke ƙarya, saboda mu mun bincika mun ga ba yi ba. Mun bincika mun ga ba yi ba. So wannan ta sanya a dole series ne dogo, sannan a hankali yanzu mutane za su ci cewa har yanzu karatun namu bai shiga ciki ba, ba a yi magana, ai dole sai da shimfiɗa. Yanzu wannan darasin Na'am.
Amma naga maganan da shi Malam Idris ya faɗa, naga sun an ɗauki ana izgili da shi cewa wai shehi na cikin jirgi da she mai ya ƙare, she ce wa turawa ku damu, she kawai aka sake ganin mai cikin jirgin har jirgin ta sauka. Shin wannan gaskiya an yi? Shehu Ibrahim ya taɓa faɗan haka ko dai a shi ma an lafka mai sani?
To ni dai a binciken da nake yi, a binciken da nake yi har yanzu ban isu zuwa ga wani ƙwaƙƙwaran dalili na cewa an yi ba.
Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To amma akwai wata ƙa'ida.
Na'am.
Al-muthbitu muqaddamun ala nafi. Ba zan ce ƙarya ba ne tukunna nan da nan, tunda ai ban yi ihada da bincike ba.
Na'am.
Ta iya yiwuwa, amma dai irin wannan karamar a ce thiqatu waɗanda kuma sun rayu da Shehu radiyallahu anhu ba su ruwaito ta ba, sai waɗanda ba a san su ba su suke ta faɗarta.
To. Na'am.
To ina da shakku a kanta. Amma wannan abin shi a babin karama mai yiwuwa ne. A babin karama, Sarki Zaki, mai yiwuwa ne, saboda shi daman karama, kan mu lura da kyau abin da ake nufi da karama. Wani abu wanda bawa ba zai iya yi ba, amma Allah yana da ikon yayi. Sai Allah ya yi abin sai ya danganta wa wani bawa. Shi ne karama. In wannan bawan wali ne, suna abin karama. In wannan bawan annabi ne, suna abin mu'jiza. Yanzu misali, kai yanzu hankali zai baka a ce dutse ya haifi taguwa, ka taɓa gani?
A sam.
Amma wallahi an yi.
Eh?
Zamanin Annabi Salihu alaihi salam, taguwan nan tashi wadda Allah ke ce mata taguwa ta naqatullahi, wa qala lahum rasulullahi naqatullahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa aqaruha hazihi naqatullahi a lakum aya, duka dai da sauran magana. Kaga wannan taguwar dutse ya haife ta. Kaga ghairu maqul, dan adam ba zai iya ba. Kimiyya, duk yadda ilimi ya kai na kimiyya, ka hada dutse ya haifi wani abu mai rai ba zai yi ba. Amma Allah yana da iko ko bai da iko?
Allah yana
Allah yana da iko. Ya kuma yi, tunda yana da iko kuma sai yayi, sai jingina wa Annabi Salihu, sai ake cewa mu'jizar Annabi Salihu.
Amma mu lura da kyau, da a ce Allah bai yi haka ba, sai muka kirkira muka liƙawa wani annabi muka ce ai annabi wani taguwa dutse ya haifa masa taguwa. In ba a yi ba za mu ce ƙarya ake, ba a yi ba, ba dan Allah ba zai iya ba, bai yi ba ne.
Na'am. Na'am.
To wannan karamar da ake faɗa ba dan Allah ba zai iya ba. Amma ni dai ban samu labarin an yi ba, kuma ina da shakku akan ta har yanzu.
Alhamdulillah.
Kuma waɗanda za su zo su tabbatar min da an yin ba fa irin su Dutsen Tanshi ba ne. Kuma wallahi Sarki Zaki, ka san wani abu da zai baka mamaki? Wallahi ina maka rantsuwa. Wannan labarin Shehu Ibrahim ya hau jirgi ba mai, ya yi addu'a mai ya shigo cikin jirgi.
Na'am.
Wallahi, wallahi in na ji ta so 10, to kashi so 8 ko so 7 daga bakin makiya nake ji, yan izala su suke ta yayatawa.
Ni ba inda ina ta ji ana ta izgili da shi. Ina ta
Yanzu kai Sarki Zaki, a matsayinka na wanda koyaushe kana sauraron kasa-kasai na malamai na kowane ɓangare, dan Allah daga bakin wani malamin ɗariƙa ka ji wannan karamar?
Na'am. Na'am. Gaskiya a malamin ɗarika dai ban taba ji ba gaskiya. A bakin malamin ɗarika ban taba ji ba gaskiya.
To ni na taɓa ji so ɗaya, wani malami daga Maiduguri da kai program da shi a shafinka, wanda Asadus Sunnah ya kira shi.
Ni ban taba.
Wasu sun mai tambayar wannan ya tabbatar.
Malami Maiduguri ban gane shi ba.
Eh, wani malami ne a Maiduguri, ban san kama sunan shi saboda girmama shi da girmama almajiran shi, amma Asadus Sunnah ya kira, har lokacin ma bayan Asadus Sunnah ya kira shi ni ma na kira.
Oh, na gane, na gane, na gane shi.
Yawwa.
Na gane.
To shi wasu sun kira shi sun ce masa menene ingancin wannan karaman shi, sai cewa an yi, shi ma ba labari ya bayar ba, tambayar shi aka yi sai cewa an yi.
Na'am.
Bambanci na da shi, ni da ni aka tambaya sun ce wallahi ban sani ba.
Na'am. Na'am.
To banda wannan ni ban ji ta bakin wani malamin ɗariƙa ba.
Na'am. Na'am.
Wallahi ban ji ta ba, amma a bakin malaman izala wallahi na ji ta ba iyaka.
To. Shai
To anya wannan bai yi kama da abin da ake kirkira ana wasa da hankalin mutane ba?
A gaskiya, wallahi gaskiya wannan da an yi ma shayi ai da bakin manyan malluman ɗarika zaka fara ji. Ga su Sheikh Sharif, ga su Sheikh Dahiru Bauchi, ga Sheikh Usman Dutsen.
Na'am.
Na ce ga irin su Sheikh Sharif Saleh, ga irin su Sheikh Dahiru, ga irin su Sheikh Usman Dutsen. Wayannan duka ban taba ji a bakin su ba. Ban taba ji su.
To.
Kuma almajiran Sheikh.
To. Almajiran Shehu ne.
Eh.
Ni abin da na sani an yi wani mai kama da haka, mai shige da haka.
Na'am.
Wannan na ji ta daga bakin Shehu Mudi Salga, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Shi kuma yake cewa Shehu Malam Tijjani dan Usman da wasu tawagar malaman Kano da suka yi wa Shehu Ibrahim rakiya zuwa Makka wata shekara za su je aikin haji. Ya ce abin da yake faɗa shi Mudi Salga, Allah ya ƙara masa yarda, Allah jaddada masa rahama.
Amin.
Wannan na ji ta daga bakin shi Mudi Salga. Ya ce wata rana Shehu Ibrahim suna cikin jirgi ya zo Kano za a wuce haji da sarki da malaman Kano, Sarki Sunusi, kakan wannan na yanzu, da su Shehu Tijjani da wasu.
Na'am.
Ya ce da suka tafi suna kan jirgi sai aka ba da sanarwar cewa an samu wani ɗan matsala a jirgin, ana jin tsoro, amma dai kowa ya samu nutsuwa. Pilot na jirgi suna ta ƙoƙarin yadda za su shawo kan wannan matsalar, za a sauka a Jidda ne. Sai jama'a duk suka ruɗe a jirgin, amma Shehu Ibrahim yana riƙe da takaddun shi na Alƙur'ani yana takara kamar bai ji sanarwar da ake ba. Sai wani daga cikin malaman Kano sai cewa yayi, sai ya raba ya ce Shehu Ibrahim, akaram kullah, ga fa halin da ake ciki, matukan jirgin sama suna magana akan cewa akwai wata matsala a cikin jirgi, don haka yi addu'a. Sai Shehu Ibrahim ya ce to menene damuwa? Sai ce ɗayan biyu ne fa zai faru, immal jiddatu wa immal jannatu. Kaji da Hausa abin da ya ce. Kawai da ya faɗi wannan ya ce immal jiddatu wa immal jannatu, kawai sai ci gaba da karatun shi. Sai cewa ya ɗayan biyu ne fa zai faru, ko dai Allah ya daidaita jirgin nan a sauka lafiya mu sauka Jidda, daman Jiddan muka fito za mu, kaga ashe buƙata ta biya.
Na'am.
Yace ko kuma Allah ya sa jirgin ya hadari mu mutu mu faɗa aljanna, ya ce kaga na ma buƙata ta biya. Duk cikin biyun wacce ce ba maso?
Oh, wato magana da Shehu Ibrahim yayi ma kenan.
Kawai haka shi abin da ya ce kenan, ya ce immal jiddatu wa immal jannatu. Yace ɗayan biyu ne, ko dai jirgi ya sauka lafiya mu sauka a Jidda, matsala ta daidaitu mu sauka a Jidda. Yace kaga in muka sauka a Jidda daman nan muka nufa, fitowar da muka yi can muke son zuwa.
Sai ce ko kuma ya ƙi sauka lafiya ya yi haɗari mu mutu, aljanna za mu. To wace ce ba a so, Jidda ko aljanna? Kawai sai ci gaba da karatu. A nan sai Shehu Malam Tijjani ɗan Usmanu sai cewa jama'an da suke tare, ku ce alhamdulillahi, alhamdulillah, Shehu ya ce za mu sauka lafiya. Ka san Shehu Malam Tijjani majzubi ne. Yace ku ce alhamdulillahi, alhamdulillah, Shehu ya ce za mu sauka lafiya.
Allahu akbar.
Sai wasu daga cikin almajiran suka ce ba haka Shehu Ibrahim ya ce ba, ba haka ya ce ba. Ya ka fahimci haka ya ce? Ni na fahimta cikin zancen shi ne. Yace da ya ce immal jiddatu wa immal jannatu, ya fara da cewa Jidda. To na samu tabbacin sai mun sauka Jidda mun yi aikin haji, in ya so daga baya in mun mutu mu je aljannar.
Allahu akbar. Na'am.
Sai ce da ya fara da immal jannatu wa immal jiddatu, ya ce to da na fahimci za mu faɗi mu mutu ne. Amma tun da ya fara ambata Jidda, na san sai mun je Jiddar.
Allahu akbar. Na'am.
Shi abin da ya fahimta wannan, ina da isnadin ta. Isnadi na da shi kan wannan kissar shine Shehu Mudi Salga.
Na'am.
Daga malaman Kano da aka yi abin tare da su. Amma Shehu an mai ya kare a jirgi, ya yi addu'a jirgi ya samu mai, wallahi ban da wannan labarin. Wala Allah kuma kila ita ce, kila wannan ce aka wa kwaskwarima. Aka ce wai a lokacin Shehu, a lokacin da jirgin ya samu matsala. Kila ta iya yiwa, ban tabbata ba. Amma kila ita ce, kila sai su ce da aka ce jirgi ya samu matsala ana nufin ba mai.
Suna
Da Shehu ya yi addu'a ana nufin ya zuba mai, kila ita ce ta kwaskwarima.
Wal jannatu.
Wannan ita na sani. Immal jiddatu wa immal jannatu, wannan ita na sani.
Na'am, na'am.
Amma mai ya kare a jirgi a sama, Shehu ya zuba mai, wallahi ban santa ba, kuma ban da isnadinta, ina jin ta bakin yan izala.
Alhamdulillah, wallahi mun ji cikakken wannan labari sosai. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam Albani tun da shi ya mutu, to shi na dutsen waccan ta karewa man a jirgi, shi a bakin waye ji? Dan Allah ya faɗa mana.
Na'am.
Su kuma ko kuma idan su ba za su yi ba, kila yanzu a cikin masu sauraro wani zai bugo.
Na'am.
A wannan karamar na ji ta daga bakin shehu wani cikin shehunnanku, ya ce a gaban wani, kamar yadda ni yanda nace na ji daga bakin Shehu Mudi Salga. Shehu Mudi Salga shi kuma shi yake cikin sahabban Shehu radiyallahu anhu tun yana yaro ƙarami. Yake Shehu Malam Tijjani ba sa'an su ba ne. Ba sa'an su Shehu Malam Tijjani ba ne. A cikin Shehu Atiku, su Shehu Sani Kafanga, su Shehu Mai Hula, su Shehu Malam Tijjani sun janyo Shehu Mudi Salga dan me? Saboda dan malamin su ne. Malamin su Shehu Muhammadu Salga shine mahaifin Shehu Mudi Salga. To ya rasu ya bar Shehu Mudi Salga yana yaro ɗan ƙararrami, sai suka ɗauko shi saboda ɗan malam ne, sai suka riƙa mu'amaloli tare da shi, tare da cana da ƙananan shekaru tare da su. Dan haka Shehu Mudi Salga yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa sanin Shehu Ibrahim a Najeriya. Na ji wani zance Maulana Professor Sheikh Ibrahim Makari ranar Juma'an nan da ta wuce, yau kwana 3. Muna tare da shi a mota, mun fito daga wata muhadara. Muna fira haka a cikin mota da shi. Sai yake ba mu wani labari, sai ce ya samu bayani daga thiqatu. Ya ce ya samu wannan bayanin daga thiqatu cewa lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta diwani, malaman Kano ba su samu sun zauna sun karanci diwani a hannun Shehu Ibrahim daga farko har ƙarshe ba saboda uzurori. Sai suka ɗauki Shehu Mudi Salga saboda shine ƙaramin cikinsu, ba ya da nauyi da yawa, sai suka tura shi wajen Shehu Ibrahim. Suka ce ya je ya karanta diwani a wajen Shehu Ibrahim daga farko har ƙarshe. Idan ya dawo, su kuma sai su karanta a hannun shi. Abinda ba su gane ba sai su tambaye shi. Dan haka abin da yasa na faɗi wannan, ina so in faɗa maka Shehu Mudi Salga yana ɗaya daga cikin waɗanda in aka ce ya ce Shehu Ibrahim kaza, to kaman Abu Hurairah ne ce maka manzo Allah ya ce kaza, kaga ba bincike.
Na'am, na'am.
Ko kamar Anas ibn Malik ne ya ce maka manzo Allah ya ce kaza, kaga ba bincike. To haka Shehu Mudi Salga yake a cikin lamarin Shehu Ibrahim, yana da ilimin sanin Shehu, ya san Shehu Ibrahim zan iya fiye da yawa daga cikin shehannan Kano ma, saboda ya lizamci Shehu Ibrahim fiye da lizamtar da suka yi mara. So wannan shine nace maka na ji wannan kissar daga bakin shi. To dan haka wanda duk ya ce to shi ma yana da kissar karewar mai a jirgi, to da Allah kuma sai ya faɗa mana shi kuma gurin shehu wa ya ji daga cikin shehunan ɗariƙa, sai mu auna sai mu gani. In ta inganta wallahi amsa za ka gani nan. Ni ba inkarin karaman nake ba. Wallahi in ta inganta na yarda, saboda Allah zai yi abin da fi haka ma.
Wanda ya sa Annabi Isa ya tada matacce, tada matacce ba ya fi sauƙi daga zuba mai a jirgi ba a sama?
Na'am.
Yoyin Allah ya so a tada jirgin ma ba mai, Allah ba zai iya ba?
Allah zai iya.
To dan haka idan ya tabbata an yi, wallahi ni na yadda. Ni abinda nake jira ko a tabbatar min an yi kawai.
Shikenan. Na'am.
So irin waɗannan, amma har daga cikin ƴan uwa ƴan ɗariƙa akwai masu kawo karamomin da basu inganta ba kwata-kwata. Na taɓa karantawa a littafin wani daga cikin malaman ɗariƙa, Allah ya masa rahama, ya yi wafati baya da kamar wata 6 haka, ina zato wajejen cikin azumi ne ya yi wafati, Allah ya jaddada masa rahama. Masoyi ne ƙwarai, ya rubuta littafi a cikin karamomin Shehu, amma ya asaf, ina faɗa ƴan uwa, da yawa daga abin da ke cikin wannan littafin bai inganta ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri ƴan uwa, duk abin da za ku faɗa ku faɗa, amma yana faɗan abin da na sani ne kuma nake da hujja akan shi. In an tambaye ni dalili zan kare. Da yawa daga abin da aka rubuta a cikin littafin nan bai inganta ba. Shi ma ba zan kama sunan mawallafin littafin ba, ba kuma zan faɗi sunan littafin ba saboda girmama mai littafin. Allah ya masa gafaran kusakuran da yayi ya sanya a cikin littafin. Kuma wallahi ina masa kyakkyawan shaida, bai yi da haka da gangan saboda yi ƙarya wa Shehu ba, kawai dai an samu zamewa ne. Wala Allah a shi ba irin na ba ne, misali in na ce iri na, ni da kake ganin na Sarki Zaki, ina son Shehu Ibrahim wallahi sosai, amma wannan fa ba zai barra cewa kawai duk wanda ya kwaso labari ya ce Shehu ya ce ba kawai in yadda.
Na shek.
Ni ba haka nake ba, sai na tabbatar tukunna, saboda ina tsarkake janabin Shehu. Ni ban yadda wa Shehu Ibrahim ƙarya ba. To akwai wasu masu imani sosai, in aka zo da an ce Shehu ya ce, ba sa duba wane ne ya faɗa, shin mutumin nan ya faɗi gaskiya ko ya washe ƙarya, kawai da sun an ce Shehu ya ce sai su yadda. To kila shi wancan malamin yana cikin masu gaskata kowa, masu kyautata kowa zato. To amma da ya kamata mu sani, a ilimi kamar na ɗaukar riwaya, shi ba a kyautata zato. Asali ma a cikin ilimin isnadi, malaman hadisi sun san haka. Duk kowane mutum da zai zo ya ce maka annabi ya ce, to in ina faɗi annabi ya ce, kaga nakalta ce dai kenan. To ana nufin duk wanda zai zo ɗau wata magana jingina wani babba, to a farko in zai faɗa za a aje shi a matsayin wanda ba a yarda da shi ba tukunna.
Oho.
Sai an samu dalilan da za su tabbatar yardajje ne. Yasa malaman hadisi suka yi ta auna mazaje. Zaka ji an ce wani da'ifi ne, ba Bukhari baya amsa hadisin shi, amma wallahi zaka iske waliyi ne daga cikin waliyai. Sai dai yana da tasahuli, yana da tasahuli sosai. Da yawa akwai waɗanda Imam Bukhari ya mayar da hadisin su ba dan yana tuhumar su a cikin addini ba ne. Ya san malamai ne, ya san suna da addini, to amma ya lura ba sa tantancewa wajen amsan magana, suna amsa daga wajen kowa. Idan sun tashi bayar da abin da suka ji, kila za su manta wani abu, sai su hada da abin da suka ji da abin da suka manta, sai su cike gurbin shi da wasu kalmomin su. Irin waɗannan sai ya ki amsar hadisin su ba dan bai yarda da su ba, saboda tsarkake riwaya. To ni wallahi haka nake dangane da janabin Shehu radiyallahu anhu. Ni ina son Shehu Ibrahim, amma baya warantin da ka zo ka ce mun Shehu ya ce kaza in ce to sai ka bani dalili, menene hujjanka. To shi wancan malamin da ya wancan rubutun yana cikin waɗanda suka yi tasahuli ƙwarai, ya yarda da mutane, ya yi ta amsan maganganu dangane da Shehu, yana rubutawa waɗanda da yawa ba su inganta ba. So don haka irin waɗannan masu faɗin karamomin wanda ba su inganta ba, dole zamani ya yi da za mu tashi mu tace. Ina fata wannan abin da muka fara ciyo ne da ya daɗe a cikin zuciyata, Sarki Zaki, na cewa ya kamata lokaci yayi da za mu zo mu almajiran Shehu radiyallahu anhu mu yi abin da ya dace wajen tace abin da ya inganta zuwa ga Shehu a danganta wa Shehu, abin da bai inganta ba a kore wa janabin Shehu.
Sosai.
To in mun tashi zabi wannan aikin sai mun rintsa ido, maƙiyi da masoyi duk ba su za mu kalla ba, ma'aunai za mu kalla. To mafi girman ma'aunai, Sarki Zaki, Shehu Ibrahim ya rubuta littattafai masu yawa, wanda in kana son ka san wane ne Shehu Ibrahim zaka san shi a cikin su. Mafi muhimmanci wanda yake so ya san wane ne Shehu Ibrahim, mafi muhimmanci ya kalli diwani, ya karanta diwani. A ciki zai san menene aqidin Shehu Ibrahim, a ciki Zai san menene rayuwar, wato gurin Shehu Ibrahim a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Saboda a diwani akwai ma addu'o'i da yawa. Ka san ko duk mutumin da zai ɗaga hannu ya ce Allah ba ni kaza, dan iyakar gaske shi kenan har a cikin zuciya.
Haka ne, gaskiya ne.
Ba za ka roki Allah abin da baka so ba. In muka ji kana cewa Allah kuɗi, Allah kuɗi, da gaske kana son kuɗi.
Na'am.
Amma mutumin da baya son talauci ba zai zo cikin mutane yana cewa Allah ka ban talauci ba kawai dan ya yardantar da mutane ya tafi, ba zai yi wannan. Littafi na biyu shine Jawahirur Rasail. Jawahirur Rasail, Sarki Zaki.
Na'am, Sheikh.
Littafi ne wanda Shehu radiyallahu anhu, zan ce kamar Shehu rubuta shi, amma ba Shehu ya rubuta shi ba, amma dai littafin Shehu Ibrahim ne. Abin da yake faruwa, almajiran shi da sahabban shi.
A nan wannan magana ba Shehu
Ana ana ji na?
Ya ma na wannan magana Ya rubuta shi ba, amma littafin Shehu ne.
Yawa, eh, to shine zan bayani. A bari in yi misali da ni da kai.
Okay, Sheikh.
Misali, kana da mutanen ka mabambanta, Sarki Zaki.
Na'am, Sheikh.
Mu'amaloli da yawa sun haɗa ku. Ka rubuta ma wancan wasiƙa, ka rubuta ma wancan, ka rubuta ma wancan. Sai na tashi ina so in tattara wani ilimi a kanka, in san ka da ayyukanka.
Na'am.
Sai in yawo duk wanda na san ka tura wa wasiƙa, in ce da Allah ya bani wannan wasiƙar da ka aika masa. In na anshi wasiƙar, sai in kwafe.
Na'am. Na'am.
Me ka ce a ciki? Duk abin da ka rubuta da alƙalaminka, sai in amsa, sai in kwafe, sai in haɗa waɗannan wasiƙun duka, sai in maida su littafi. Kaga ba kai ka haɗa littafin ba, ma littafin ka ne, saboda duk abin da ke ciki zantuttukan ka ne.
Na'am, haka ne, gaskiya ne.
Amma ni kuma ni ne na yawo a duniya na amshe su na haɗa.
Na'am. Na'am.
To, Jawahirul Rasail littafin Shehu wanda ya haɗa shine Shehu Abdul Fatih, Shehu Ahmad Ali Abdul Fatih radiyallahu anhu, Shehu Abdul Fatih Maiduguri. Malamin su Maulana Sharif, kamar yadda Maulana Sharif din shi da bakin shi ma yana faɗa, duk da cewa kuma sun haɗu a shehi duka, daga ƙarshe duka almajiran Shehu Ibrahim ne. Shi ma Maulana Sharif ya ansa daga Shehu Ibrahim kai tsaye, amma gabanin ya ansa daga Shehu Ibrahim ya ansa daga Shehu Abdul Fatih Maiduguri, Allah ya ƙara masa yadda. So yana daga cikin waɗanda yake faɗan su cikin malaman shi koyaushe baya ƙetarewa. Kaji ladabin malamai. Shi Shehu Maulana Sharif haka yake radiyallahu anhu, koyaushe kan ya faɗi Shehu Ibrahim cikin malaman shi sai ya faɗi Shehu Abdul Fatih, ce na yi karatu hannun malami na Shehu Abdul Fatih. To da ƙarshe kuma duka sun dawo almajiran Shehu Ibrahim, amma wannan bai sa ya dawo yake ganin shi da Shehu Abdul Fatih za su yi kafaɗa ba, tunda ai da ƙarshe sun dawo shehun su ɗaya, bai yi haka ba. To Shehu Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fatih shi ya haɗa Jawahirur Rasail. Jawahirur Rasail yana cikin littattafai da za a koma a san wane ne Shehu Ibrahim da yawa. Har in kana so ma ka san ya shehu yayi rayuwa, ya shehu yayi rayuwa, to ka je ka duba Jawahir Rasail.
Na'am.
Littafi na uku da za a komawa shine wani mai kamar da Jawahir Rasail, sai dai kawai bambancin shi da Jawahir Rasail wanda ya hada ne suka bambanta, shine Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh al-Islam. Shi ma wasiqun Shehu Ibrahim ne, kamar yadda Shehu Abdul Fatih ya tattara wasu, abinda bai tattara ba sai Shehu Imam Tijani Sisi sai ya zo sai ya rubuta, sai ya tattara wasu, sai ya sa musu suna Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh al-Islam. Ko da yake shi ya haɗa da wasu malittattafan da Shehu ya rubuta su daban-daban, kamar Afriqiya lil Ifriqiyin da ire-iren su, je Imam Tijani ya haɗa su cikin Sa'adatul Anam. Wanda yake son ya san shi Ibrahim ya sake komawa wannan littafin a matsayin littafi na uku. Littafi na huɗu da zaka san shi Ibrahim cikin shi shine Ithafus Sami'i war Rawi a fi mali Sheikh min al-Ajwibati wal Fatawi. Shi ma Imamu Tijani Sisi ya haɗa shi, Ithafus Sami'i war Rawi. Shi ma fatawowin Shehu Ibrahim ne, fatawoyi, tambayoyin da aka wa Shehu Ibrahim yana bada ansa a cikin masail na addini gabaki ɗaya. A littafi na biyar da ya kamata a komawa a san wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine Rihilat nashi. Rihilat nashi, ina ce rihilat, akwai rihilar shi da yayi a Rihilatul Hijaz al'ula, a zuwan shi aikin haji na farko wanda ya shi a 1936, yana da shekara 36 a rayuwar shi gabaki ɗaya. Littafi na biyu, a rihila ta biyu, akwai Nailul Mafas fil Audati ila Hijaz, shi ma maganan zuwan shi haji na biyu ne bayan na farko da yayi. Akwai rihila ta uku, Nafahatul Malikil Ghani a fi siyahati fi ardi Bamako wa Gini, ita ce wadda aka fi sani da Konakiriya. Akwai kuma Rihilatul Komashiya, rihilar da ya je Ghana.
Ya yi maganganu da yawa a Ghana sosai Shehu radiyallahu ta'ala anhu. So waɗannan dai daga cikin rihilatu Sheikh ne waɗanda ya yi radiyallahu anhu. Ina zaton daman bakin su kenan rihilan shi, ina ganin kamar huɗu ce ko biyar kwata-kwata kwata-kwata wanda ya rubuta. So daga cikin mafi inda za a koma a diwani a ga rayuwar Shehu talhisan shine diwani na ƙarshe a cikin dawawin guda takwas. Mun san akwai diwani, haɗaɗɗun diwanai ne guda takwas. Akwai Taisirul Wusuli, akwai Iksirus Sa'adati, akwai Salwatul Shujuni, akwai Awthaqul Ura, akwai Shifa'ul Asqami, akwai Manasiku Ahlul Widadi, akwai Nurul Haqqi. To diwani na takwas, Sairul Qalbi. Sairul Qalbi muhimmi ne ƙwarai a cikin sanin rayuwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan duka ina faɗi abin da alƙalamin Shehu Ibrahim ya rubuta. Idan aka dawo abin da wasunsu suka faɗa akan Shehu, to almasadirul mawthuqa mafi girma a samu majalisai muhadarat na Sheikh Barhama Job, a Sheikh Ibrahim Mahmud Barhama Job, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Shi wannan sakataren Shehu Ibrahim ne, ya lizamci Shehu Ibrahim musamman a ƙarshen rayuwa. Duk inda Shehu Ibrahim ya tafi suna tare. Daga ciki almasadirul mawsuqa, ana son a san Shehu Ibrahim, a samu majalisai na al-Imam Hassan Cisse, wanda ƙarshe ma Imam Hassan Cisse a hannun shi Shehu Ibrahim ya wafati, a hannun shi yayi wafati. Da gaske a Najeriya a samu lakcoci da muhadarat wanda Shehu Mudi Salga yayi radiyallahu ta'ala anhu. Shi ma ya san Shehu Ibrahim matuƙa kuma ya rayu tsawon zamani, dan shi ma bai daɗe da wafati ba dai, ban tuna shekarar da ya wafati ba, amma dai shekarun ba yawa wafatin Shehu Mudi Salga. To waɗannan muhimman abubuwa ne. Ina duk wannan bayanin ina so in ce duk mafi yawan karatunmu, mafi yawa, ba zan ce duka ba, zai taƙaita a waɗannan littattafan da na faɗa. Wani lokaci zan cira daga diwani, wani lokaci zan cira daga Jawahir Rasail ko Sa'adatul Anam da sauransu. To amma dai daga lakcoci waɗanda aka ji daga bakin ba littafan Shehu Ibrahim ba, to zan koma irin maganganun su Shehu Barhama Job, irin maganganun su Shehu Mudi Salga da sauran ire-iren su, sai kuma waɗanda suka zo bayan su suka yi rubuce-rubuce, kamar akwai jikan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, a Umar Yang, Ustaz Umar Yang, wanda ya rubuta Alfaida baina Tahaddiyatil Madi wa Afaqil Mustaqbal. So waɗannan su ma suna daga cikin abubuwan da zan koma kansu insha Allah tabaraka wa ta'ala. A ƙa'ida yau lakcata, muhadarata, wani abu ya kwashe ni, amma a ƙa'ida ba akan wannan zan yi.
Na'am Sheikh. Network, ku yi haƙuri, zai dawo yanzu. Kaifa ko menene? Na'am Sheikh.
Yawa, to alhamdulillah. So na ce kamar ƙa'ida yau da ba akan ma wannan zan magana ba, tunda kamar yadda satin da ya wuce mun faɗi ahdaf na da'awar Shehu radiyallahu anhu, manufofin shi a cikin rayuwa ga baki ɗaya.
Na'am.
Na ce kuma za mu ɗauko wannan manufofin ɗaya bayan ɗaya mu ɗan yi ta'aliki a kai da irin ƙoƙarin da ya wajen tabbatar da waɗannan manufofin nashi. So yau da na so zan magana akan manufar shi ta farko, shine da'awatu ghairil muslimin, kiran waɗanda ba musulmai ba dan su shiga addinin musulunci.
Na'am.
To a wannan babin akwai wasu muhimman abubuwa a taƙaice da na so in yi bayani a kansu, waɗanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala na farko, hanyoyin da ya bi wajen yada musulunci. Na biyu, kiran da ya yi wa masu da'awa zuwa ga musulunci. Wannan babin muhimmi ne, Sarki Zaki.
Na'am Sheikh.
A dalili kuwa, idan aka ga mutum ya bi wata hanya ya ci nasara, ya wani abin ya ci nasara, wata nasara a rayuwa, a za a tambaye shi wace hanya ka bi don ka ci nasara. Idan ya faɗi wannan hanyoyin, to ya kamata wanda yake so ya bi baya shi ma ya samu irin wannan nasara, sai ya bi irin wannan hanyoyin. Ban san ko an gane me nake nufi ba.
Haka. Sosai sosai.
Zamanin nan yanzu da matasa suka taso suna ta da'awa cikin zuwa ga addini, to ya kamata su koya daga na gaba wani hanya ne magabatanmu suka bi wajen da'awa har suka iya samun nasara,
Na'am. Haka.
sai a yi koyi. Na biyu, sai ka ga menene ya bambancin usulubin da'awar Shehu Ibrahim Da kuma waɗanda suke da'awar yanzu cewa su ma du'atu ne ilal Islam, du'atun ne ilallah, masu da'awa ne zuwa ga musulunci, masu da'awa ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. So anan akwai magana kaman guda uku da zan yi. Magana ta farko shine shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi wata magana mai tasiri sosai a cikin Jawahir Rasail. Sarki Zaki, zan so karanta ta anan. Maganan muhimmiya ce ƙwarai kuma tana taɓa rai. Wannan maganar Shehu radiyallahu ta'ala ya faɗe ta a cikin Jawahir Rasail.
Na'am Sheikh.
A shafi na 40. Wallahi ya kamata kowane musulmi ya tsaya ya ji me Shehu Ibrahim ya faɗa a wannan maganar. Yake cewa: wa alam ya akhi anni da'iman mushtaghilun bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar bi lisani wa qalami wa qawli wa fi'li. La ahmilu an-nasa illa ala taqwallahi fi sirri wal jahri bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi. القرآن والعمل بطلب الحلال، فمن امتثل بأمري فلا يشتغل إلا بهذا، ومن لم يشتغل فما أنا بصاحب سيف وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Ga abin da shi ya faɗa da Hausa.
Na'am.
Yace wa alam ya akhi, ya kai dan uwa mai saurare na, inji shi Ibrahim, ya kai dan uwana da na rubuta ma wannan wasiƙar, kai sani.
Jama'a ku haƙuri, networking Shek ya kawo matsala, Shek zai dawo yanzu. Masha Allah, masha Allah, Shek ya dawo.
A yi ta haƙuri, na taune wallahi ke sauƙi yake cire mu ne.
Haka ne, haka ne yawo.
A wannan magana muhimmiya ce ƙwarai, Sarki Zaki, saƙo ne shi Ibrahim yake isarwa ga duk duniya su san waye shi. Menene aikin shi? Yace wa alam, kai sani ya akhi, ya kai dan uwana, anni da'iman mushtagilun bil amri bil ma'ruf. Yace anni, ka gani ɗin nan, mushtagilun mai shagalta ne bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkari, wajen umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna aiki, da'iman tutur ko yaushe, ko yaushe in ka ganna aiki na kenan, in yi umarni da kyakkyawan aiki, in yi hani da mummuna. Yace ina yin haka bilisani, da harshe na, aikin kenan, wa kalami, da alƙalami na in zan yi rubutu, aikin kenan, cikin umarni nake yin rubutu ko cikin hani, wa ƙauli, da zance na, wa fi'ili, da aiki na. Magana ta da aiki na gaba ɗaya kyakkyawan aiki suke umarni da shi, hani ne ga mummuna aiki. Sai ce la ahmilun nasa illa ala taqwallahi tabaraka wa ta'ala fi sirri wal jahri. Yace ban taɓa ɗora mutane ba akan wani abu sai akan tsoron Allah.
Na'am.
Duk abin da zaka ga na ɗora ka akan shi, to ka tabbata wani abin tsoron Allah ne, kuma a zahiri da a ɓoye, fi sirri wal jahri. Bimtisali awamirhi, ta hanyar in ga kowane mumini, kowane mutum ya zo yana aikata abin da Allah ya sa shi ya aikata. Wajtinabi nawahihi, in ga kowane mutum ya nisanci abin da Allah ya hane shi da aikatawa. Wal ijtima'i lis salawatil khams, kullum aiki na in ga na hori mutane su je su yi ta sallah, su kula da yin jam'in sallolin su guda biyar. Wa qira'atul wazifati, in ga ba su yi sakaci ba, ko yaushe suna zuwa jam'in wazifa. Wa zikrillahi sirran wa jaharan, in ga ko yaushe mutum bayan ya
Gaskiya network na yau.
Tilawatul Qur'ani, da karatun Alqur'ani, wal amali bi talabil halal, ya ce sannan da yin in ga mutum yana aiki dan neman halalin shi. Ka ji bayan ibada har rayuwa shi Ibrahim bai bari ba, in ga kowa ya tashi yana aiki dan neman halal. Sai ce fa manim tathala bi amri fala yashtagilu illa bi hadha. Duk mutumin da in dai na faɗa masa yana ji, to za ka ga bai da aiki sai wannan abubuwan da na zana.
Jin tsoron Allah, yin salloli, yin wazifa, yin zikiri, yin karatun Alƙur'ani, neman halal. Yace duk wanda famanim tasala bi amri fala shigil illa bi hadha, duk wanda in dai in na faɗa masa yana ji, to ba ya da wani aiki sai wannan abin da na faɗa. Wa man lam yashgil, ya ce wanda shi kuma ya ƙi yayi abin nan da nake faɗa masa, fa ma ana bi sahibi saifin. To ku sani fa, ni ba aiko ni da takobi ba in yaƙi wanda ya ƙiya. Allah bai ɗora mun ba, bai ce in yaƙi kuma wanda aiki na. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Aiki na kawai in isar, in na isar na yi bayani shikenan, wanda ya so yayi, wanda ya ƙiya kuma ba a ce in yaƙe shi in kashe shi dan ya ƙiya ba. Ka fahimci wannan?
Na'am.
Wannan shine saƙon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda duk inda ya shiga aikin kenan. Sarki Zaki, a nan muhimmin nukɗar da ke wannan a wasiƙar shine zancen Shehu Ibrahim na ƙarshe da ya ce wa mallam yashtagil fa ma ana bi sahibi saifin. Wanda ya ƙi yin abin nan da nake ɗora shi a kai, ya ƙi abin da nake sa shi, sai ce to ni ba a aiko ni in kashe wanda ya ƙiya ba. Dan haka wa ma'alar rasuli illal balagul mubin. Shi dan aike daman abin da aka sani da shi shine ya isar da abin da aka aiko shi da shi. Dan haka aikin mu kenan.
Alhamdulillah. To Shek, bismillah.
So wannan nukɗar muhimmiya ce ƙwarai a cikin lamarin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wa man lam yashtagil fa ma ana bi sahibi sayfin wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Duk wanda bai bi umarnin da nake dora shi akai ba, bai yi abin da nake neman ya aikata ba, sai ce to ni ba aiko ni kuma in kashe wanda ya ƙi ba. Kuma faɗa wanda ya ƙi, kaga shi da Allah shi tabaraka wa ta'ala. So wannan na kawo ta saboda muhimmancin ta ƙwarai. A magana ta gaba da zan kawo shine wasiyar da Shehu radiyallahu anhu yayi wa masu da'awa. Duk mutumin da zai fito ya kira mutane zuwa ga Allah, duk mutumin da zai fito ya kira mutane zuwa ga Allah, Sarki Zaki.
Na'am Shek.
Wannan mutumin ko ɗan Tijjaniya ne, ko ɗan Izala ne, ko ɗan Shi'a ne, ko ɗan menene, inda ya yarda da gaske abin da yake addini yake yi, kuma ya yarda zuwa ga Allah yake kiran mutane, sai Shehu Ibrahim ce to ga sifofin da da'iya ya kamata ya kula da su. A wannan ya zo a cikin Jawahirar Rasail, shafi na 34. Misho yake cewa, ya ce inni usikum wasiyata muhibbin mushfiqin nasihin lillahi billah an taqumu jami'an ala saqil jiddi fi irshadil ikhwani wa munasahatihim fi ad-dini wat tariqi da'iman ba'da tabdi'ati anfusikum, wa hiya alla ta'muru bi shay'in illa ba'da an tasbiqu ilayhi, wala tusjiru an shay'in illa ba'da an tanzajiru anhu, wala tatakasalu fayadilla bikum jam'un kabirun, fala shay'a darra bil ammati min zallatil akabir. Abin da ya faɗa da Hausa Shehu Ibrahim, ya ce inni usikum, ya ce ya ku masu da'awa, masu kira zuwa ga Allah, ina yi muku wasiya. Wasiyata muhibbin, ya ce irin wasiyar da masoyi yake wa masoyin shi, mushfiqin, mai tausayi yake wanda yake tausayawa, nasihin, mai nufin alkhairi ga dan uwan shi yake faɗa masa, irin wannan wasiyar nake yi.
Na'am.
Wasiya ta masoyi mai tausaya maka, mai nufin ka da alkhairi. Yace kuma ina yi lillahi billahi, ina yi dan Allah a cikin zatin Allah, dan neman yardan Allah. Menene wasiyar wannan? Yace an taqumu jami'an ala saqil jiddi, ku tashi da gaske, ku zage damatsan ku fi irshadil ikhwan, cikin shiryar da ƴan uwanku musulmi, wa munasahatihim fi dini, da yi musu nasiha a cikin addini, wanda daman manzon Allah ya ce addinu an-nasiha, ko hadisin Tamimud Dari, Allah ya kara masa yadda. Sahabbai suka ce kulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa likitabihi wa li'aimatil muslimina wa ammatihim.
Na'am.
Yace to ku zage dantse, Yi tsayin daka wajen ganin kun shiryar da ƴan uwanku, kun yi musu nasiha a cikin addini, wa tariqati, kun yi musu nasiha a cikin ɗariƙa, da'iman ko yaushe ya zama aikin ku kenan. Sai ce to amma fa kar ka tashi ka fare wa mutane wa'azi. To kaji muhimmin lamarin, Sarki Zaki.
Na'am.
Shobran ya ce kar ka tashi ka fara yi wa mutane wa'azi fa sai ya zama na ba'ada tabdi'ati anfusikum, sai ku kun fara abin duk da za ku ce wa mutane, ku ku fara. Yace me nake nufi ba'da tabdi'ati anfusikum, bayan farawa da kawunan ku? Wa hiya alla ta'muru bi shay'in illa ba'da an tasbiqu ilayhi. Kar ku yarda ku umarni da wani abu sai abin da kun riga kun fara aikatawa tun kafin ku ce wani zo ka yi. Wala tusjiru an shay'in illa ba'da an tanzajiru. Kar ku ce wani a kul ka guji abu kaza alhali ku ba ku guji wannan
Mm.
abun ba. Kan ku tukunna. Ku tabbata ku ba ku yi. Sai ce wala ta takasalu. Kuma kar ku zama ragwagi, kar ku yi kasala. Fa yadilla bikum jam'un kabirun. Domin in yi haka ta faru, mutane da yawa za su ɓace ta dalilin ku. Sai ce fala shay'a adarra bil ammati min zallatil akabir. Kuma ka san ba abin da yafi cutar da mabiya kamar kusakuran manya. Zan bayani akan wannan gabar.
Eh?
Muhimmiya ce ƙwarai. Sarki Zaki,
Na'am Shek.
bai kamata malamin addini ya zo ya hau mumbari ya ce wa mutane ku yi kaza ku bar kaza, alhali abin nan da yake cewa mutane su yi shi baya yi, abin da yake cewa su bari shi bai bari ba.
Na'am.
Yanzu misali, mu a da'irar mu ta 'yan ɗariƙa, zan fara da mu a gida, amma duk da ina so ya zama karatu na ya haɗe dukkan al'ummar musulmi da dukkan bambancin ɗa'ifofinsu.
Na'am. Na'am. Na'am Shek. Bismillah Shek.
A misalin da zan yi, zan fara daga gida.
Na'am.
So da yawa yanzu yana daga babban matsalar da muke fuskanta.
Mm.
Sai ka ga misali zan yi misali, in na faɗi wannan kila da yawa zaka iske zawiyoyi suna fuskantar wannan matsalar. Wane shine shehi a zawiya kaza, wane shine halifa a zawiya kaza, wane shine jagora muƙaddamin zawiya kaza, amma sai a kira sallah yana gida bai fito masallaci ba, aka yi jam'i.
Haka ne.
Sai ai wazifa yana gida bai fito jam'in wazifa ba.
Na'am.
Ka san abin da zai faru?
A'a.
Idan ba a yi da gaske ba, almajiran shi su ma za su fara wasa da zuwa jam'in sallah da wasa da zuwa wazifa.
Wannan gaskiya ne.
Saboda wannan kuskuren nashi na rishin kula zai cutar da yawa daga cikin almajiran.
Na'am. Mm.
Shine Shehu radiyallahu anhu fala shay'a adarra lil ammati min zallatil akabir. Mafi abin da yafi cutar da awam, yawa ana ji na ko?
Eh, bismillah Shek.
Mafi abin da yafi cutar da mabiya shine kuskuren jagorori, kuskuren jagorori. Kila sai ka kuma daga baya ka zo zaka ba mutum dariƙa, sai ka ce masa daga cikin sharuɗin ɗariƙa akwai kula da sallah a cikin jam'i. To amma kai daga ranar da ka ce masa yau ka sa shi ɗariƙa, ka ce ya riƙa kula da sallah cikin jam'i, kila kafin ma zo ɗariƙan ya ma fi ka kula da sallah a jam'in. Me zai faru?
A gaskiya zai yi wasa da shi shi ma.
Ka zo ka ce musu duk mutumin da ya yi kwana 3 a jere bai zo jam'in wazifa ba, to sai an masa tajdidi a ɗariƙa, ɗariƙa shi ta raurawa, sai an sabunta masa, amma kai ka fi sati.
Mm-mm.
So dole irin wannan haka waɗanda za su zo a masu ko ina magana da dukkan ɗawa'if na al'ummar musulmi, kar ku yarda jagorori ku fito ku hau mimbari ku faɗi abubuwa masu kyau, amma in kun tafi a samu ba shi kuke aikata ba. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda na gani a cikin maza a min akhbari Sheikh, wani littafi ne sunan shi Min Akhbari Sheikh, kular da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake da ita a sallah Da wazifa. Shi dai na farko, wannan maganan da zan bari in fara da ita. Shehu Hassan Cisse radiyallahu anhu, wanda shi jiya Shehu Ibrahim a asibiti a London, jiya shi ta wafati, da shi da Sheikh Kabiru Fai su biyu. Na ji wannan da muryar Shehu Imam Hassan Cisse, na kuma ji da bakin Shehu Mudi Salga. Wannan abin da zan faɗa. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, lokacin da aka zo a asibiti da jikin shi yayi nauyi, ya zamana sallah baya iya tashi yayi a tsaye, sai dai yana daga zaune ko daga kwance. Shehu Mudi Salga yake cewa ni ne mutum na ƙarshe daga mutanen Najeriya kaf da ya ga Shehu Ibrahim. Kana jin wannan, Sarki Zaki? Sarki Zaki.
Na'am Shek, muna tare da kai Shek.
Salamu alaikum, ana ji na?
Ana jin ka sosai ya Maulana.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Ana ji na?
Eh, ana jin ka. Ana jin ka shehi, ana jin ka. Ana jin ka.
Yawa, to masha Allah. Shehu Mudi Salga ce ni ne mutum na ƙarshe. Shehu Mudi Salga ce ni ne mutum na ƙarshe.
To, aha, bismillah ya Maulana. Na'am.
Yawa, ana jin ko?
Na'am, muna jin ka.
Shehu Mudi Salga radiyallahu anhu ya ce ni ne mutum na ƙarshe daga mutanen Najeriya da ya ga Shehu Ibrahim. Yace domin jiyar da Shehu Ibrahim ya tafi London, shehunan Najeriya suka haɗu gaba ɗaya suka ce ya kamata tun da Shehu Ibrahim ya tafi London a matsayin jiya haka a samu a shirya delegate wanda za su je su ga Shehu Ibrahim. Ya ce ƙarshe sai aka ayyana shi Shehu Mudi Salgai wanda zai je a madadin 'yan Najeriya ya ga lafiyar Shehu, ya gaishe da Shehu da jiki. Ya ce lokacin da na je, Shehu zai wafati ranar Asabar, ya ce ni na je ranar Alhamis, ka kwana 2 kafin wafatin Shehu. Ya ce da na je jikin Shehu Ibrahim ya yi nauyi, har baya iya tashi ya yi alwala sai dai ya taimama. Baya iya tashin yi sallah sai dai ya bi sallah daga kwance na ima'i saboda rashin lafiya. To amma a wannan halin Shehu Mudi Salga ya ce sai na iske, ya ce Imamu Hassan Cisse yake faɗa min, ya ce kaga kafin Shehu Ibrahim ya kai wannan yanayin, sai yake cewa shi Imamu Hassan ya ce masa duk lokacin sallah idan ya yi, ka bani dutse na na taimama, sai ka faɗa min cewa sallah kaza za a yi, sai in yi taimama, sai ka kuta da sallah. Ya ce kai Hassan ka yi limanci, shi kuma Kabiru Fai ya riƙa ɗaga murya shi yadda zan riƙa ji, ni kuma sai in bi ku da ima'i. Shehu radiyallahu anhu a haka yi wafati, sallah ɗaya bata bashi ba a rashin lafiya wannan a kwance. Amma ka ji wani abin da nake so a kula, Sarki Zaki, ba wai maganan sallah ba, jam'i a asibiti a ɗakin jiya sai da ya ayyana liman da ladan, shi ya zama mamu na uku. Dan me? Dan kar ya bari jam'i ya bar shi.
Kaga
yanzu wani zai zo ta kan shi da Shehu Ibrahim ba wai ya daina sallah ba, a ya riƙa shiga, eh.
Eh, kaga abin nan da kake gaya muna har Nace kaga labarin nan da kake gaya muna kan Shehu Ibrahim, har kan gadon jinya ma da shehi bai iya tashi, bai iya motsi, ba sallah bai wuce shi ba.
Na'am.
To ga waɗanda suka ce wai an ɗauke maka sallah, a'a kaka damu, na ɗauke maka sallah, zan yi maka, na ɗauke ka cikin alwala da wasu ababen da ba su sallah, shi su ce wai su mabiyan Shehu Ibrahim. Amma ka duba wurin jinya ma.
Ai ni wannan ko magana akan su ma ba zan yi ba. Ni zan magana ma akan waɗanda suke cewa su muƙaddamai ne, halifofi, suna yin sallah a ɗaki.
Na'am.
Ga yadda shehu yake yi a rashin lafiya ma, wanda laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid harajun. Amma a wannan halin shehu sai da ya ayyana liman dan mi? Dan ya samu sallah ba shi kadai ba, a jam'i, a jam'i. Sannan idan ana maganan wazifa, Ya ku jagorori da kuke shiga ɗaki ku yi wazifan ku ku kaɗai. Shehu Ibrahim a da'irar wazifa an ce in kaga ana wazifa carbin shi a ajje, to zikirin juma'a ne ake yi. In ka zo masallacin Shehu ana da'ira kai iske carbin shi a ajiye, to zikirin juma'a ne ake yi, saboda shi ba kirgawa ake yi ba, ana yi ne kawai har rana ta faɗi. Sai aka ce amma idan wazifa ce, wannan yana cikin littafin Min Akhbari Sheikh Ibrahim, yace idan wazifa ce kuwa, to bai taɓa yarda ya bar wani wakili ya riƙa ƙirga musu ba. Ka fahimta? In ana wazifa ai za ka ga wani kamar shine mai kula, carbin shi ko yaushe a kirge yake, shi zai ɗauka idan an zo ƙarshe sai ya ɗaga carbi haka ya nuna alama an kai ƙarshe.
Eh. Na'am.
Sai Shehu Ibrahim wallahi baya yi, sarki zaki, da kan shi yake kirgawa, bai wakilta kowa wannan aikin ba, ƙirga adadin wazifar ba a da'ira.
Eh. Mm.
To kaga me Shehu Ibrahim ke nuna mana? Shi ya sanya yanzu ka kalli Maulana Shehu Dahiru Bauchi.
Eh. Eh.
A wheelchair ake tura shi.
Sosai. Ya zo ya zauna, gaskiya ne.
Bai iya sallah a tsaye sai dai a zaune. Amma ka kalla kullum in ka ga Shehu bai fito sallah ɗaya daga cikin jam'o'i guda biyar ba, duk na cikin zawiyar masallacin nan sun san jikin Shehu ya motsu.
Haka ne. Haka ne.
Amma in ba haka ba, sallah asuba kuma har yanzu da nake faɗa maka sarki zaki, a Bauchi har yanzu in Shehu Dahir radiyallahu anhu ya fito masallaci sallan asuba, baya fita daga masallaci sai yayi lazumi rana ta fito, sannan a tura shi a maida shi ɗakin shi.
Na'am. Allahu akbar.
Haka azhar, haka la'asar, idan yayi magriba za a zauna a yi wazifa, a yi karatun alƙur'anin nan na alƙira'atu jama'iyya da ake yi a sallar isha.
Allah.
Har yanzu Shehu Dahir, ka san me yasa yake yi haka har yanzu, sarki zaki?
A'a.
Malamin da ya koyar da su suka ga haka yake yi. Ka san da malamin su yana wasa da sallah ko wazifa, wallahi su ma da sun fara.
Haka ne. Gaskiya ne. Wannan gaskiya.
To shi Ibrahim sai yake so ya nuna maka in kana so ka koyar da mutum abu ya riƙe wannan abin, ka tabbata ba theory zaka riƙa masa ba, practical zaka riƙa yi. In ka faɗa masa kuma ka aikata ya gani.
Mhm.
So da haka wannan nukɗar muhimmiya, fala shay'a adarra lil ammati min zallatil akabir. Wallahi ka lura a yanzu zamanin da ake ciki, ko su masu haƙi, duk zawiyar da kaga ta fara lalacewa, an fara samun wasu bara gurbi, wasu ɓata gari, wallahi idan ka koma zaka iske jagororin suka fara yin nesa da zawiyar, ba sa fitowa wazifa kan lokaci, ba sa fitowa sallah kan lokaci, sai jefi jefi a zo an bar zawiyar a hannun wani, an ce wani ne muƙaddam, shikenan abubuwa sai su fara lalacewa. Wallahi in an yi haka ba a yi koyarwar Shehu Ibrahim ba. Saboda lokaci zan so a ba da dama ga masu kiran wayoyi, kar in cinye lokacin ni ɗaya, saboda gashi lokacin da ya kamata in tafi karatu ya taho, 6:30 za mu tsaya.
Na'am.
Sarki zaki, yana ga zan iya tsayawa haka kafin sati. Duka dai ina cikin shimfiɗa muhimman abubuwan. Ka san me nake son tafiya akai?
Na'am Sheikh. A'a.
Shin ranar na faɗa na ce yau sai a ga mutum boka, ɗan tsubbu, tantirin ɗan tsubbu, ɗan duba, da manya-manyan hotunan Shehu Ibrahim, sai a ɗauka wannan ma yana daga ayyukan Shehu Ibrahim.
Eh.
Shin a koyarwar Shehu Ibrahim akwai duba ko tsubbu?
Mm.
Za mu yi magana akan wannan zuwa gaba.
Sha.
Cakuɗuwar maza da mata da sunan zikiri ko da sunan yaban annabi, shin wannan akwai Shehu Ibrahim akwai shi, ko tsinta aka yi aka sako wa Shehu Ibrahim cikin da'irar shi? Za mu yi magana akai. Mutane su zo kawai, muridai su zo su zazzauna a zawiya, ba sa aikin komai, sun zama ɗan zaman banza. Shin shi ma wannan daga cikin faira ne? Ko a faira a tashi a yi sana'a, a yi ilimin zamani, a yi ilimin addini, a shiga harkan gwamnati, a yi komai na neman halali? Shi ma za mu yi magana. To irin waɗannan abubuwan nukɗoɗin su ne zan ɗaɗɗauko, kowanne mu samu sati ɗaya mu ba da mu tattauna shi, dan wallahi dole sai mun yi da gaske mu koma wa koyarwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Abubuwa suna canzawa. Yanzu sai a ga mutum ɗan tsubbu, sai a riƙa cewa ɗan faira. Sai a ga samari suna zaman banza a majalisa, kullum banda ɗora a taya ba abin da suke yi, sai a ce yan faira.
Na'am.
Sai a ga an zo ana yabo ko ana maulidi, maza da mata na cuɗanya, har wannan zagayen maulidin da ake yi ana kiɗe-kiɗe, mata babu shiga kirki da singileti, ba kallabi kila ko ba hijabi cikakke, ana gwamutsuwa maza da mata. In kayi magana a ce ai maulidi ne, ai soyayyar annabi ce. Wannan maulidin irin na Shehu Ibrahim ne? Ko wasu 'yan son zuciya ne kawai suka ɗauko shi suka mana mu ko muka ɗauka?
Duk za mu yi magana akan wannan. Ya kamata a san wacce ce koyarwar Shehu Ibrahim ɗin. Makaɗa su zo suna ta buge-bugen bandiri, a zo lokacin sallah ya su ki tashi, maza da mata na rawa. In ka leƙa sai ka rantsa da Allah dan asharla ne yake asharlancin shi, sai ka raba sai ka ji ai wai yaban annabi ne ake, amma ba bambanci da abin da da'irar dan asharla su tara na gwamutsuwa maza da mata da rawa da tsiraici. To irin waɗannan abubuwan su ne muke so wannan halakat ɗin namu zuwa gaba su taɓo su a tattauna su. Kuma kamar yadda na faɗa, ba ni da damuwa da maƙiyi ko masoyi, ban yi niyyar yardantar da kowa ba. Ina so in yardantar da Allah tabaraka wa ta'ala, in kuma zama hidiman da za mu yi a janabin Shehu radiyallahu anhu wajen dawo.